الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa yau 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi daidai da kuma 17 ga watan Afrilu miladiya shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin na suratul Baqara, mun tsaka kan aya ta 283, za mu tashi kuma kan ta 284 insha Allah ta'ala. Tambayoyi biyu za mu amsa mu shiga cikin karatun insha Allah ta'ala. Wannan ta ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita ce ta je asibiti aka sa mata roba, sai ta ga jini yana zuwa kaɗan kaɗan, amma ba ita ce na kace ba zan ba ta yi zaton cewa shi ne ba, ba haila ba ne, za ta iya aji azumi. To ma'ana tambayi ta ke bata fito fili ba, amma kamar yadda yan uwa suka wanda suka takardar sun yi ƙarin bayani a kai cewa an sa mata roba ne ta dakatar da haihuwa a hannunta, to sai kuma jini ci gaba da zuwa a gabanta. Haka kuka ce za ta duba ta gani wani irin jini ne. Ba dole ba ne sai lokacin al'ada, saboda abin yana da alaka da hana ta al'ada ne, abin yana da alaka da hana ta haihuwa. Ita kuma haihuwa tana zuwa ne dalilin haihuwa, domin kwayakwai ne mace take da su a cikin cikinta wanda su ne suke zama ɗa. Idan suka kwana 27 suna zagaye a cikin abin da ake cewa falafel tube. Wasu tube ne guda biyu. Menene tube da Hausa? To tube da yadda kusan tube, kamar dai tube ne guda biyu, kowanne yana haka. Idan an sadu da ita, za a tace maniyin da aka zuba mata, sai ɗaya ya shigo cikin wannan tube ɗin sai ya zagaya. Idan aka yi sa'a ya zo ya haɗu da kwanta a daidai wani lokacin, sai ta ɗauki ciki. Idan kuma bai haɗu ɗanta kwanta ba, to haka maniyin za ta watsar da shi. Sannan shi kuma kwanta ta sai ya lalace rufe bayan kwana 27 sai zama jini, sai ta fitar da shi. To tun da shi wannan jinin yana zuwa ne a matsayin baƙin jini, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan wannan jini, ya ce damul haid damun aswadun yuqrif, ko kuma damul haid damun aswadun yuqrif. Shi jinin haida baƙin jini ne, ana jin karninsa, ko kuma baƙin jini ne mata na gane alamarsa. To idan jinin da kika ga ya zo maki dalilin wannan implant da kika je kika sa na dakatar da haihuwa ya tsokano wannan haiban ne, to azumin ki ya kare, haiba kike tsokano da kika yi. Amma idan kika ga cewa ba shi ba ne, an samu disorder ne na jini, abin da tura ke cewa disorder ko likitoci suke cewa disorder na jini, shine ya zama ya lalace, bai kamata ya biyo ta hanya ba, kawai sai ya faɗo. To in wannan da ke gani kamar ya zama rauni ne ake maki, azumin kenan. Amma ga dukkan alamu abin da nake fahimta cewa jini ne na al'ada, saboda me tsokano jinin al'ada ake, abin da aka miki yana alaka da jinin al'ada, sai ki aji azumin ki. Idan kuma ba na hannu ba ne wanda ake inserting ne, ma'ana akwai wanda ake sa musu a al'aurarsu, wannan kai tsaye kin ma kin san a jinin al'ada ne. Sai idan ya kasance wajen sa miki ne aka yi miki rauni, aka ji miki ciwo, ko da ya farce ko da abinan tubes da ake sawa da shi, to wannan zai iya zama shi ma rauni aka yi maki, jini ne yake zubowa kawai. Amma ki tantance, tunda ke dai ba mu'tada bace, kin san me jinin haida, sai ki gane wani irin jini ne zo maki, jajawur ne ko kuma mai launin baki-baki ne, shikenan sai ki tabbatar da abin da ke damun ki. Sai mai tambaya ta biyu kuma ya ce menene ya ci bashin MTN, to kafin ya biya kuma Pantami ya sa a rufe layinsa.
To ya za a yi da shi kenan? Sai ka jira, tunda ai za ka ci banza ne, sai ka biya. Za ka je ka ai tunda ba cewa ka arbe layin har abada ba. An rufe layin ne temporarily, sai ka je ka yi sa NIN number. Ana sai ka je ka yi rijistar ɗan ƙasa, da wannan lamba ce za ka iya buɗe layin ka. To sai ka je ka yi rijistar, ko nawa ake kashewa ka je ka yi, saboda ka zo ka buɗe musu layinsu ka ba su kuɗinsu. Shi ne haƙƙi a kanka. Ba zai yi in ba ka fitar cewa ka yi masu sadaka da shi ba, tun da suna raye kuma suna son kuɗinsu. Sannan ba zai yi maka fatawar cewa ka sai kati ka kankare kawai ka jefar ba, ko ka sai kati ka yaga ba, saboda duk wannan ba zai ƙwace ka ba. Dole sai ka mai musu da kuɗinsu, saboda in ka sai kati, su wannan katin a wajensu shi ma kuɗi ne. Kun fahimta? Kai ne dai ka sake yin hasara tun da ka jefar da kayanka. So dole dai ka je ka san yadda za ka buɗe wannan katin a layin naka saboda ka biya su haƙƙinsu. Allah ta'ala shirin da mu. Jiya wani ya sake yi mun tambaya bayan an tashi, ya buga mun cewa a mun yi maganar ɗan mai suke da suna dillalai wanda suke afuwan ba dillalai ba, shaidu da suke zuwa a yi cinikin fili a ce a ba su la'ada. Muka ce cin la'ada haramun ne. To yaya me madogara akan wannan hujjar karara take? Ina tsammanin ko na karanta ayar ko kuma ban karanta ba, Allahu alam. Allah ta'ala cewa wa ashidu wa aqimu shahadata lillah, ku tsaye da shaida saboda Allah. Duk abin da ke aikin Allah ne ba a biyan ka a kansa. Kun fahimta? Duk abin da haƙƙi ne na Allah, yanzu kai sallah wa zai biya ka? In ka duk azumin da ake wa zai biya ka? So da azumin ka da sallar ka da shaida da zaka bayar duka na Allah ne. Haka da aikin haji, wa timul hajja wal umrata lillah. In kai aikin haji da umara wa zai baka lada? Allah ne zai baka. To haka nan wa aqimu shahadata lillah, ka ba da shaida saboda Allah. Ko miliyan nawa aka sai filin nan, kai shaida ne. Allah ta'ala ne ke kira ka ka ba da shaida, sai kai shiru, kai ta susan baki ka ƙara gaba. Kai kawai sunanka ai kama gode ma Allah da aka kira ka matsayin shaida, saboda kai musulmi ne adili, an ce an zuwa karɓa. Kuma ka gode ma Allah kai ba bawa ba ne, saboda mun ce bawa ba a karɓa shaidarsa. Sannan ka gode ma Allah an yarda da nagartaka aka ce ka zo ka ba da shaida, to dan me zaka ce a biya ka a me yake da suna kuɗin ba da shaida? Mun fahimta? Zai haƙuri yanzu ba ana jin daɗin jikin ba za mu yi karatu insha Allah ta'ala haka, amma ba wai wataƙila komai da komai ba ne za mu iya fitarwa ba. Na ta fama da zazzaɓi tun jiya, na tsammanin zai tafi, na yi allurar, amma dai har yanzu Allah bai kadarta ta ba. Da haka ku yi haƙuri, karo gani week ku tsammanin gadara nake muku, ba takama ba ce, Allah rashin lafiya ne. Allah shi ba mu lafiya. Bismillah malam muke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Na.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ya gangaro da mu wajen kammala wannan sura da albarka wadda take ɗauke da darussa da yawa a cikinta. Kuma waɗannan ayoyi na ƙarshe su ne ayoyi wanda suke ɗauke da wasu falaloli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne bayani a kansu, waɗanda ake ce makhawatim suratul baqara. Ayoyi guda biyu daga amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun zuwa kan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ayoyi ne waɗanda in ka cire ayatul kursi babu wata aya a Qur'ani da ta kai kuma kima da darajar waɗannan ayoyinsu, saboda waɗannan ayoyi guda biyu sun shafi dukkanin addini, maqsududdin gaba ɗaya sun tattara shi a cikinsa. Allah subhanahu wataala ya sanya su zama mafi alkhairin ayoyi a cikin alqur'ani kuma cikin mafi alkhairin sura ita ce suratul baqara, mafi kuma girman sura da take cikin alqur'ani. Ba kafin mu zo kansu muna da aya ɗaya a baya wadda take da alaka da waɗancan na ayoyi na baya, ita za mu kammala, sannan sai mu dawo cikin waɗannan ayoyi guda biyu mu yi bayani akan a falalarsu insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Wa in tubudu ma fi anfusikum, in kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah. Lalle hakika Allah ta'ala zai muku hisabi da wannan abu da kuka ɓoye a cikin zukatanku. Fa yaghfiru liman yasha, Allah yana gafarta ma wanda yaso, ko Allah zai gafarta ma wanda yaso, wa yu'azzibu man yasha, ya kuma azabtar da wanda yaso a cikin bayansa. Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Sai Allah ta'ala ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna. Lalle manzo yayi imani bima unzila ilayhi, abin da aka saukar a gare shi, min rabbih, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, haka nan su ma mu'minai sun yi imani da abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullun amana billahi, dukkaninsu sun yi imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da kuma manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa tsakanin annabawa ko manzannin Allah ta'ala mu ce mun imani da wannan ba mun imani da wannan ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce mun ji kuma mun yi da'a ya rasulullah. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, gafararka muke nema ya Ubangiji, kuma makomar mu tana komawa ne zuwa gare ka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya ɗauka. Laha ma kasabat, abin da ta aikata na alkhairi ta tsoruta da hannunta za ta same shi. Wa alaiha maktasabat, haka nan abin da ta yi ƙoƙari wajen saba ma Allah a kansa, shi ma za a yi mata sakayya a kansa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ya Ubangiji kar ka kama mu da abin da muka yi mantuwa a kansa ko muka yi kuskure a kansa. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Ubangiji kar ka daura mana nauyi wanda irin abin da ka daura mu wanda suka gabace mu, al'ummomin da suka gabace mu, ka daura musu nauyi wanda wasu ba su iya ɗauka ba sun iya ɗauka. Allah kar ka daura mana wannan nauyin. Rabbana wala tahmil alaina wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Allah duk abin da ba za mu iya ba kar ka daura mana shi Allah. Wa'fu anna, kai muna gafara. Waghfir lana, ka gafarta mana. Warhamna, kai muna rahama. Anta maulana, Allah kai ne majibincin lamarin. Fansurna ala alqawmil kafirina, ya Allah ka taimake mu akan mutanen da suka kasance kafirai. Wannan shine tarjumar waɗannan ayoyi guda uku wanda suka zo a ƙarshen suratul baqara. Sai mu koma kuma mu ɗauko tafsirin su da kuma fawaid da Allah subhanahu wataala ya sanya mana a cikin su. Allah ta'ala ya ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Allah shike da abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya.
Duk da an kawo al'arda ana a matsayin mufrad, amma ita ƙasa ɗin ita ma tarakamat, ma'ana hawa-hawa ce ita ma. Allah ya amfani da mufrad yana nufin kuma jam'in ta gaba ɗaya, kamar yadda ya amfani da shi sunan as-samawati a matsayin jam'insa, to annan Allah ta'ala sai ya mai da kuma ƙasa a matsayin mufrada, saboda ita ce kaɗai kake iya ganin cewa kamar gaba ɗaya babu komai a cikinta, ƙasa kawai ta tafi gaba ɗaya. Amma shi Allah subhanahu wataala ya nuna maka samawati jam'in sammai, saboda ka gane akwai abubuwa da yawa waɗanda suke da alaƙa da addininka da suke sauko ma daga can, suke da alaƙa da rayuwarka da Allah ta'ala yake baka hukunce-hukunce a kansu. Haka ita ma ƙasar tana da wannan, amma an galabaitar da an gabatar da sunan samawati akan sunan al'ardi saboda saƙon da yake zuwa daga sama na wahayi. Allah yana nuna maka girman samaniyar da kuma kibriya'unsa da jabarutin Allah ta'ala da yake ciki, duk da cewa akwai irinsa a ƙasa, amma yanzu Allah na so ka mai da hankalinka ne zuwa ina? Zuwa sama. Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar sai ya ce muna wa in tubudu ma fi anfusikum, in kuka bayyana abin da ke cikin kirazanku, cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye su, yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da wannan abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku. Abin nufi a nan shine Ubangiji subhanahu wataala ya muna magana a baya akan abin da ya shafi dukiyoyinmu, da abin da ya shafi basussuka da za mu yi, da abin da ya shafi ciniki halattacce da kuma ciniki na riba, da bashi na riba, da ba da jingina. Duk Allah subhanahu wataala ya bayyana muna, kuma ya dinga koro muna ayoyi da suke magana cewa wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida a cikin zukatanku in an neme ku shaida. Haka nan wala ya aba shuhada iza ma du'u, in an kira shaidu kar ku ki zuwa. Haka wala yudarra katibun wala shahid, kar ku cutar da ku masu shaida da wanda yake rubutu, kar ku cutar da waɗanda suke da wannan kuɗin. Da ire-iren waɗannan ayoyi duk Allah subhanahu wataala ya koro muna maganganu a kansu. Can sai Allah ta'ala ce wallahu ma ta'maluna alim, wallahu ma ta'maluna basir, wallahu ma ta'maluna khabir. Duk Allah ya koro irin waɗannan dan ya nuna maka cewa abin da ke cikin zuciyarka Allah ta'ala ya sani. To dan ya nuna ma girman saninsa da yanda ba za ka iya kauce ma sanin Allah ba, yanda kuma ba za ka iya gagarar Allah ba, yanda babu wani abin da za ka iya ɓuya ma Allah, sai Allah ta'ala maka ƙarshe gaba ɗaya. Domin duk inda za ka je a duniyar nan iyakarka dai zuwa ga Allah za ka koma. Sai Allah ta'ala ce maka lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah fa shi ke da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Sai ya ce to kaga abin da ke tsakiyar sammai da ƙasai zai gagari Allah kenan? Kai gaba ɗaya ba kai girman sammai ba, ba kai girman ƙasai ba. To Allah ya jingina milkiyarsu zuwa ga wannan lamul milkiya ce Allah jingina, ya ce dukansu nashi ne. To kai me na kai kenan? Ka da wani abu a ciki? To tunda ba ka da wani abu, duk abin da ke cikin sammai ɗin nan Allah ta'ala ya san shi, abin da ke cikin ƙasan nan Allah ta'ala ya san shi. Kai sai abin da ke cikin ya tsoka zuciyarka ne Allah ta'ala ba zai sani ba. Kun gane misali? Allah yana gagarar da kai ne, Allah yana nuna maka baka isa ba a matsayinka na mai na bawa ka iya kauce ma kaddar Allah subhanahu wataala. Allah yana nuna maka a matsayinka na bawa baka gagari Ubangijinka ba. Mun fahimta? Sai Allah ya ce maka to abin da ke cikin sammai na sani, abin da ke cikin ƙasai ma na sani. Kai daga inda kake yanzu daidai kafin ɗin nan faɗa mana abin da ke ƙasa mita 1. Me ka sani a ciki? Me za ka yi gano nan da santimita 5? Ga su injiniya ku ne magina. Abin da ke ƙasar santimita 5 a nan wa zai gan shi? Idanun waye zai iya gano abin da ke nan? Amma ba sani batun daga shehun malami ko shi zai iya ganuwa, tun da su malamai ne. To abin da ke cikin samai waye zai iya yi talayi da shi yanzu? Duk ƙoƙarin yanzu ba za ka iya ganin abin da ke cikin sama ba. To shi Allah subhanahu wataala yana sanin abin da ke cikin samman, kuma yana sanin abin da ke cikin ƙasa. Kuma a gaba Ali Imran yana gaya maka in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka ya'lamu Allah, duk abin da kuka shi a cikin zukatan ku in kuka bayyana ko kuka ɓoye shi dai Allah fa ya san shi. Babu wani abin da bawa zai kudirce a cikin zuciyarsa wanda Allah mahaliccinsa bai san shi, saboda ya san ka tun kafin kai ka san kanka, ya san me zaka zama tun kafin ka zo ka zama. Duk motsinka Allah ta'ala sai da ya riga ka sanin me zaka, to me zaka yi mutum. Kamar yaro ne yana mawa babansa uwayo, ya ce ni zaka mawayo, ni zaka mawayo, tun kafin haife ka ba nake duniya ba. Me kake nuna masa? Gagarar da shi kake yanzu.
Kana nuna mai gazawarsa, kana nuna mai rashin wayansa, kada ya tsammanin wayansa ba wani kayan gabar ne a wajenka, domin kai ka yi yawon Lagos, ka yi yawon Port Harcourt, ka je Rivers, duk duniyar nan ka zagaya. To yanzu ko a ce wani yaro zai maka wayo, ka ganin kana gajiyar da wayonsa, kana nuna mai fifikon naka wayon. Kun fahimta? Ko mutum ya ce maka kana magana tsaro, ni ne fa gwamnan garin nan, kafi ni sana abubuwan da suke faruwa a garin nan. Ba ɗora mai girma gwamna, Allah ƙara musu lafiya, sun fi musu duk abubuwan da suke faruwa, da inda ya kamata a je a saki abubuwan da ya kamata a saki, da inda ma bai je ya kamata a saki ba, da inda ana bi a hankali, da inda ana bi da gaske da gaske, duka sun fi mu sani. Wataƙila hikimomi ne suke bi irin na tsaro, ko kuma hikimomi irin na mulki, ko hikimomi irin na media, su ga abin da suka sani mu ba za mu sani ba. Saboda duk wani rahoto ranar Laraba sai an kama su. To da ni da kai da muke zaune a teburin mai shayi sai mu dinga yanke hukunci akan wannan abin. In ka zo kana zagin sai in ka zo zai ce faɗa mun ya za a gyara ƙasar, ka gaya mun. In ya fara gaya ma matsaloli sai ka ganka kawai a gabansa ne tsirara, baka san komai ba. To ina ga kuma Allah subhanahu wataala, ina ga Allah wanda shine ya halicci zuciyar taka, sai ya ce maka duk abin da ka ɓoye a cikinta Allah ta'ala ya san shi, in kuka bayyana ma Allah ta'ala ya sani. To abin da kuka ɓoye, wasu malamai suka ce menene ake ɓoyewa? Suka ce mawalati ga kafirai da waɗansu musulmai suka suna nuna cewa kamar sun yi imani amma suna son wasu kafiran a cikin zukatansu, ko kuma suna da wani abin da suke ɓoyewa na riba da suka ƙi bari a cikin zukatansu, ko kuma akwai wani abin da ba su yi imani da shi gaba ɗaya ba, don haka suna da shakka a kansa, sai suka zo kuma suna nuna cewa su muminai ne, su sun imani, amma zukatansu kuma akwai matsala. Jama'a kun fahimci wannan fasarori? To sai Allah ta'ala ce in tubudu ma menene wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka bayyana ko kuka ɓoye, duk Allah ta'ala zai muku hisabi akan sa. Waɗansu malamin tafsiri suka ce abin da ake nufi da in tubudu ma fi anfusikum na alkhairi da kuka yi, kuka tuba daga abin da yake na laifi, yanzu kun tuba, to shi Allah abin da kuka bayyana na tubar ya fa sani, sai sakan ya muku da alkhairi akanta. Aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye rashin tubar a cikin zukatanku, ba ku tuba ba amma kuka ce kun tuba, to ba duk Allah ya san wannan abu. Wane ne zai tsire ma Allah? Babu. To Allah ta'ala sai ce to waɗanda suka bayyana gaskiyar tubarsu fa yaghfir liman yasha. Waɗanda suka yi tuba idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya yafe musu, ya gafarta musu, ya karɓi tubarsu kenan. Waɗanda kuma tubar ta su tuban muzuru ce, su yi su koma, su yi su koma, su yi su koma, Allah ya san su. Ma'ana kun ɓoye wani abu a cikin zukatanku ba ingantacce tuba kuka yi ba, to shi ma yu'azzibu man yasha'u. A cikin waɗannan sai Allah ya ma wanda ya ga dama azaba. Jama'a bayanin ya dan fito? To ku ya kuri mu ci. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Anan sai Allah bai ce maka alimin ba, saboda me? Ya bayyana maka ilimin sa, ya bayyana maka sanin sa, ya bayyana maka labarin ma da zai baka. To yanzu mai ba da labari ko mai ilimi, anan in aka sake maimaita wallahu ma ta'maluna alim, wallahu ala kulli shay'in khabir, to sai kaga siyakin bai fito ba. Amma kudirar Allah babu wanda ke da kudura sai Allah. Ilimi kana iya samun naka, kamar dukkanin mu kowa da dan gwargwadon ilimin sa cikin cokali. Ka fahimta? Mun yi musharaka da Allah a wajen mai ɓangaren ilimi, amma kudura ba wanda ke da kudura sai Allah. Kudurar Allah ba wanda isa same ta. Shine wannan kudurar ce yake karya waɗanda yake so, da wannan kudurar ce kuma yake daga wanda yake so. To a koda yaushe kar ka yadda ka zama kana fito na fito da Allah, saboda ya fi ka sanin abin da baka sani ba. Ka yi ƙoƙari ko da yaushe ka zama mai lallab da kanka, ka yi ƙoƙari ka zama ko da yaushe mai kaskantar da kanka, ka yi ƙoƙari ko da yaushe ka zama mai neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Ba laifi ba ne ka yi sabo, laifin shine togewa akan sabon. Kun fahimci me nake nufi? Ba umarni ba ne wai ake nufin je kai sabo. A in kai sabo ka cancanta kai sabo, saboda kai dan adam ne, ba mala'ika ba ne kai, ba kuma annabi ne kai ba, kai ba masumi ba ne. Amma abin da Allah ke buƙata gare ka, da kai saban yi sauri ka zo ka tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. In kai laifin zo ka dawo wajen Allah, shi Allah ghafurur rahim ne. Kar ka ɗebi tsammani akan duk laifinka. Laifinka tsakaninka da Allah ne, wallahi Allah zai yabe maka duk abin da ka san kai. Yanzu me babban tashin hankali? Ba bandit ba sun kashe mu, suna ta kashe mu.
Wallahi gidan da suka zo suka ce sun tuba, Allah ce shikenan kun sha banza. Wallahi min qabla an taqdiru alaihim. In kuka kama ƴan fashi da makami, Allah ce kafin ku kama sun suka tuba, fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne. To ku zo ku tuba, in kuka tuba shikenan sai kowa zama da ku lafiya. In kana zina, in kana shan giya, in kana komai na laifi tsakaninka Ubangiji, wallahi daga ran da kace Allah na tuba, shikenan Allah ya yafe maka. Abu ɗaya ne Allah ba zai yafe maka, haƙƙinsa na shirka in baka tuba ba, sannan kuma haƙƙin bawa idan ka ci amana bawa. Wannan kan Allah baya shiga cikin wannan abubuwa guda biyu. Amma duk abin da ba wannan ba, duk ka tubar da kai a bayan ƙasa, to in ka ce Allah na daina, Allah na tuba, Allah zai marhaban lale da kai, sa'annan kuma ya mayar maka da miyagun ayyukanka su koma mai hasanat. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Kai daɗi ba ka sha, daɗi ka sha, kai saban, kai saban, kai saban, sannan ka zo ka ce ka tuba. Ta wani muna wani waje sai wani aka ce yana neman mata yana shigantaka, na ce a kira mun shi, cikin ma'aikata na ne na gona. To da na kira sai na ce me yasa kake bata ma kanka tarbiyya, ka baro arewa ka zo nan, ka zo kana yin barna, me yasa kake wannan abu? Yace wallahi bai ba, menene? Sai aka ce ai koran nan kayi kaza kayi kaza, da aka ba mai shaidu sai yadda. Sai to gaskiya ne mala, amma dai na yi kuskure. Zan ci to ka tabbata ka yi kuskure? Ce ya yi kuskure. To ka tuba ga Allah, ka yi alƙawarin ba za ka sake ba. Sai ce to ai ba tubar mala, yanzu laifukan kuma ya zan yi da su? Nace kana tuba yanzu Allah ya bi maka su gaba ɗaya. Kawai wani a gefe sai danna a sharfe ce kaza kaza malam ya sha banza kenan. Nace da gudu. Yace ina ma da na san haka ni ma da na tafka tafka. Na ce a ai kai abu da gangan to kuma ka tsokani Allah ke, ka tsokani Allah. Duk laifin da bawaye in ya zo ya ce ya Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisul qudsi, Allah ta'ala ya ce idan bawa na yayi laifi sai ya tuna cewa yana da Allah mai gafara, sai ce ya rab na tuba, sai Allah ce qabiltu, na karɓi tubarka. In ya ƙara komawa ya sake tabka aika aikarsa, sai ya tuna yana da Ubangiji ghafurur rahimun mai amsa addu'ar bayansa, Allah na daina, Allah ce qabiltu, na karɓi. Duk laifin da zaka yi ma Allah kar ka ɗebi tsammani, ka yi ƙoƙari ka dawo ka daina. Duk ta'addancin da ake a garin nan a wasu garuruwan, duk da alhamdulillah na gari abubuwan sun yi sauƙi kwana biyu na bana jin da labarukan haka. Ban sani ba ko ni kaɗai nake fahimtar haka, tunda ba labaru nake saurari ba gaskiya. Da sauƙi ko? To alhamdulillah, Allah ƙara sauƙa mana, Allah karɓi addu'an bayansa. To Ubangiji subhanahu wataala da ya faɗi wannan ayar sai da mu kuma kan ayoyi guda biyu wanda su ne suke khawatim suratul baqara, ayoyin da Allah subhanahu wataala ya cika suratul baqara da su. Wannan ayoyi guda biyu daga kan amanar rasul suna da falala kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A hadisin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk mutumin da ya zo kwanciya bacci, ka zo kan gadonka, ka share gadonka, ka hau kan gado, ka zauna, ka daga hannu, ka ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har ka kai ƙarshen ta. Annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba wani bala'i ko wata musiba ko wata tashin hankali ko gobara, kai ko mutuwa ce ba za ka mutu a ranar ba in Allah ya yarda. Duk bala'in da kake gani ana jarabta bai da shi, wallahi duk wanda ya karanta wannan ayin ba zai ba abin da ya same ka. Ku gwada ku gani, mujarrab. Duk bala'in yawon duniyar nan wallahi ina zo kwanciya ni ne addu'a ne flat shikenan. Ba na tunanin wani abu, ba na tunanin wani tashin hankali, ba na tunanin wani zai zo. Bacci zan yi salamun qaulan min rabbir rahim. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi magana ta zama wasa ba. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma magana riƙe ta cikin zuciyarka ka gwada ta, wallahi sai ka ga tasirin ta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Abdullah bin Abbas ya faɗa cewa a hadisin Imam Muslim, muna zaune wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga mala'ika Jibril ya zo wajensa. Mala'ika yana zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka jo ta ƙara, sai mala'ika daga kansa, ya zo ne a sifa ta Dihyatul Kalbi, da ya daga kansa sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wata ƙofa ce tunda Allah ya halicci duniya ba ta buɗe wannan ƙofar sai a yau, kuma mala'ika ne ya sauko, bai taba saukowa duniya ba sai a yau. Ya zo ne ya maka bishara ta wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani da Allah ta'ala ya baka su, kafin kai ba a taɓa ba wani su ba, kafin kai ba a taɓa karanta su ba, Ko bayan kai ba za a ba mu kowa ba, kuma duk abin da ka roƙa da wannan ayoyin wallahi sai Allah ya amsa maka. Sai ya karanta masa alhamdulillahi rabbil alamin, suratul fatiha, sannan kuma ya cike mai da waɗannan ayoyi guda biyu, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ba wani su ba, bayan sa kuma ba za a ba kowa ba, kuma kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa karanta kowa wannan ayoyin ba, amma a karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tsadaddun ayoyi waɗanda suke da girma da daraja wanda Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsu. Waɗannan ayoyi guda biyu ya ku bayin Allah, ayoyi ne waɗanda suke ɗauke da darussan alƙur'ani ga baki ɗayansa. Waɗannan ayoyi guda biyu sun ƙunshi alƙur'ani ga baki ɗayansa. Kun fahimta? Ƙur'anin ka kaf gaba ɗaya da rayuwar musulmi suna cikin waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Tafi mu gani, Allah ta'ala sai ya ce munasabar wannan ayar da waccan aya ta gabace ta, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Allah ta'ala lokacin da ya saukar da waccan aya ta cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, Abdullah bin Umar sai ya zo ya fashe da kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, har ya jika gemunsa, ya jika rigarsa gaba ɗaya saboda tsanin bala'in kuka da yake. Sai ya ce to waye cikinmu ya isa ya sha? Waye zai iya cewa wai abin da ke cikin zuciyarsa a ce za maka hisabi da abin da ke cikin zuciya ka sha a gobe alƙiyama? Akwai wanda ya isa ya sha a gaban Allah? Kai tunani ne kuke a cikin zuciyarka? Abubuwa ne kuke tunawa waɗanda suke ba daidai ba, baka aikata su ba, amma ga zuciyarka ta yi tunaninsu, kuma saɓan Allah ne. Nawa muke yi? Akwai wanda baya yi? Kaga kenan Abdullah bin Umar ya yi kuka ya har gaskiya saboda ya ga cewa kamar ba shi ba rahamar Allah ke. Da haka kenan wuta za ta tafi, saboda in dai Allah zai maka hisabi abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, to wa zai tsira? To da haka sadda aka sauka da wannan aya, mutanen ƙauyuka suka hau raƙumansu, suka hau dabbobinsu, suka zo jan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna ce mai ya Rasulullah, ga abin da muka ji cewa an saukar da wata aya wadda aka ce duk abin da ke cikin zukatanmu za mu ne hisabi a kansa. To ya Rasulullah, waye zai sha a cikinmu? Suna ta kuka, suna ta kuka, sai Allah ta'ala saukar da wannan aya, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, har zuwa inda Allah ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ku sani Allah baya kallafa wa rai sai abin da za ta iya. Wannan ayar sai wasu malamai suka ce ta shafe wannan ayar, ita waccan ta la yukallifu Allahu ta ƙarshe ta shafe wannan. Kauli mafi rinjawa wajen malaman tafsiri ba abin da ya shafe wani, suka ce dukkan su aiki za a yi da su saboda muhkamai ne ba mutashabihai ba ne. Aya mutashabiha take da share wata, amma muhkama tana nan inda take, hukunci take zartarwa. To me yasa ba ta share waccan ba? Sai aka ce ai an muna rangwame akan abin da za mu yi ɗauka shi Allah ta'ala zai muna. Shi yasa ƙarshen ayar zaka ta cikawa da addu'o'i da addu'o'i da addu'o'i da suka haɗu a cikin ayar har guda uku. Saboda me? Mun ga cewa ba za mu iya ɗaukar abin da ke cikin zukatanmu ba, in za a yi muna hisabi da shi to za mu ga abin da ba za mu ji daɗinsa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane ɗan adam Allah ba zai kama ka da abin da zuciyarka ta ƙulla ba na saɓan Allah ma dama baka furta shi kai aiki da shi ba. Kun fahimta? Allah ba zai kama ka da abin da yake cikin zuciyarka ba idan dai baka yi aiki da wannan abin ba, to Allah ta'ala ba zai kama ka da shi ba. To sai malamai suka ce aikin ɗan adam kamar yadda zuwa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man hamma bi hasanatin fa amilaha, duk wanda ya nufin wani aikin alkhairi sai ya aikata alkhairin nan ko kuma bai aikata, in yayi niyyar alkhairi bai yi ba, Allah zai bashi lada ɗaya. Idan yayi niyyar alkhairi kuma ya aikata, Allah ta'ala zai bashi 10 a madadin wannan abu. Idan kuma kai nufin sharri a zuciyarka sai ka fasa baka yi ba, to Allah zai baka lada ɗaya saboda baka yi ba. Idan kai laifin kuma Allah zai baka gingime mai zunubi guda ɗaya. Kun fahimci wannan? To yayin da kake so ka ɗauko wannan bayanin ka haɗa shi da waccan ayar, sai ya zama kenan in tubudu ma fi anfusikum, abin da kuka yi aikin alkhairi a kansa kuka bayyana shi, to Allah ta'ala zai muku hisabi akan sai ba ku lada. Aw tukhfu, ko kuma kun yi nufin sharri Amma ba ku yi ba kuka ɓoye shi, to yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi a kansa. Sai wasu suka ce ko kai ko baka yi ba kenan za a baka zunubi saboda kayi niyya. To wannan hadisi yana kore waccan fasara, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nufin wa man hamma bis sayyi'ati wa lam ya'mala, wanda ya nufin sharri bai yi ba, Allah zai shafe ta bashi ladar ma amalin ɗinta. Amma ya zaka ka samu ladar? Kai ne ka je gidan mutum kai sata, kana so ka je kai sata gidan mutum, kana zaune sai ka ga wani mutum kuma ya zo ya zauna, ka samu sa'ar yadda zaka shiga kawai sai kuma ga wani ya zo shi kuma ya fakin a wajen, awa ɗaya, awa biyu, awa uku bai tafi ba. Ka shiga gidan? Baka shiga ba, amma ka ne shiga ko baka ne shiga? Can kuma sai ga mai gidan ma ya dawo, ya kace kash ya kwafsa. To nan ka ga baka yi ba, amma lada za a baka saboda ka fasa? Tafkekin zunubi za a rubuta ma saboda kana niyyar kai din. Kun fahimta? Shine yuhasibukum bihi Allah. A siyakin da za mu ɗauka na wannan aya, Allah sai ya baka zunubi saboda me? Ba dan Allah ka ki daina wannan abu ba, ka sayi ne saboda baka da ƙarfin yi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai mai gurbin wannan abin da alkhairi. Amma zuwa kai ka cuci mutum, ko zuwa kai ka je kai barna, sai malamin unguwar ku ya ganka, ko limamin ku ya ganka, ko babanka, ko sirikinka, sai ka ce kash an samu matsala. Duk barna da zaka yi sai ka ga wani ne ya zo ya hana ka. To wannan barna da ka kasa yi a nan zunubi za a rubuta ma saboda ba dan Allah ka ke aikata wannan abu ba, dan baka samu dama ba ne shi yasa baka yi ba. Amma da ka samu dama yi zaka yi. Fudail ibn Iyad ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, a rayuwarsa farko yana da matsala, yana tsallake-tsallaken gidajen mutane, da daddare yana taɓa kayan mutane. Fudail ya da sani babban malamin Fudail ibn Iyad. To rannan ya zo wani gida zai tsallaka, sai ya ga mutanen gidan suna ƙiyamun laifi, suna ya Allah ma roƙon ka tsare mu daga sharrin Fudail ibn Iyad, Allah ka tsare mu daga sharrinsa, Allah ka yi muna katan ƙarfi daga cutarwarsa, Allah ka yi muna katan. Sai tsaya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu musiba ta kai har mutanen da nake ganin ba su da wani suna raye dare suna kai karata a wajen Allah. Sai ce wallahi tallahi daga yau kam na daina sata, wallahi daga yau na daina sata. Ya da fara ya tuba ga Allah, ya fara neman ilimi, sai gashi yanzu ku ba kuma san wannan labarin da ke alkhairin sa kuka sani ko ba alkhairin sa? Alkhairin sa. Kaga in kai kyakkyawar tuba, taubatan nasuha, sai Allah ta'ala baka kyakkyawar lada a madadin wannan abin da ka bari din. Kun fahimta? Allah ta'ala ka ba mu ikon tuba. Ita fa tuba dace ne daga Allah, wallahi tawfikin Allah. In Allah bai gada maka tuba haka zaka mutu kana saba masa. To kai ƙoƙari ko da yaushe ka dinga neman Allah ya taimake ka maka tuba, Allah ya karɓi aikinka, Allah ya tausaya maka, baka iya ba, baka da ƙarfi, baka da dubara, duka nema kake a wajen Allah. To sai Allah ta'ala ya tausaya maka ya baka abin da ke shine mafi alkhairi a wajensa. To Allah ta'ala sai ce muna wannan abin da ake ji na addini gaba ɗaya, Allah ta'ala sai ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah subhanahu wa ta'ala ce amana rasul. Saboda an zo gangara yanzu za a kulle chapter wannan sura gaba ɗayanta. To sai Allah ta'ala ke so ya maka summary na abin da zai tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Kun fahimta? Me Allah ta'ala ke nufi da amanar rasul? Ya ce manzo ya yi imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ake nufi da ar-rasul, saboda lamul ahdi, alif wa lam, lamul ahdiyya ce. To ahdiyya in aka alif da lam ana nufin wanda kowa da an faɗe shi ya sani. Yanzu aka ce maka manzo ya ce, wani manzo kake tsammani? Wani manzo ne zai zo kwakwalwarka? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai Allah ce amanar rasul, manzo ya yi imani bima unzila ilayka min rabbih wal mu'minuna, da abin da aka saukan masa tun gabaninsa daga ubangijinsa, da mu'mini dukan sun yi imani. To sai Allah ce kuma kullun amana billahi, dukkan sun imani da Allah wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da manzannin da littafansa, wa rusulihi da kuma littafansa, ya manzanninsa. To arkanul iman guda nawa ne? Ha? Guda shida.
Rukunan imanin su ne gaba ɗaya. Na farko shine mai al-imanu billahi ko wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi. To mu lissafa sai mu ga inda su fito. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, shine al-imanu billahi wa rasulihi. Domin al-iman billahi yaqtadi al-iman bi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kaga na farko ya fito. Sannan na biyu shine ne kullun amana billahi. To ga inda kadiya take, shine na farkon ba. Kullun amana billahi shine al-iman billahi. Sannan wa mala'ikati, sun imani da mala'iku. Wa rusuli wa kutubihi, sun imani da littattafai. Wa rusuli, sun imani da me? Manzanni. Sannan la nufariqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na. Sami'na wa ata'na shine al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Sai me? Sai al-iman bil yawmil akhir, shine ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah gare ka muke koma gurin kiyama. Rukunin imani sun fito ko su fito?
Sun fito.
To ita wannan ayar Allah ta'ala ya koro abubuwa da yawa tun daga suratul baqara waɗanda suke ɗauke da rayuwar ɗan adam gaba cikinta. Daga cikinsu Allah ta'ala muna magana akan imani da Allah. To nan imani da Allah da ya faɗa cewa wal mu'minuna, su ma sun imani, mu'minan sun imani. Wannan ayoyin suna da alaƙa da farkonsu. Ku ɗauko alif lam mim, sai me? Zalikal kitabu la raiba fihi. Kaga zalikal kitabu la raiba fihi. Sai me? Hudan lil muttaqin. Sai me? Alladhina yuqimuna salata. Amina ne? Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To malamai suka ce in ka zo kana so ka hada wannan da wancan, sai zama nan da Allah ta'ala ce kullu amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Me muqabil inta da wancan farkon shine allazina yu'minuna bil ghaibi. Kun fahimta? Allazina yu'minuna, kaga al-iman mu'mine su ne a can farko, nan kuma sai aka zo aka sake rubewa da su. Sannan Allah ta'ala ce muna wa qalu sami'na wa ata'na, a nan wajen mun ji mun yi biyayya akan dukkan dokokin musulunci. Can kuma Allah ta'ala ce maka wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga al-iman billahi, sannan kuma a nan aka zo ake magana kan me? As-sala da kuma az-zaka, duka as-sam'u wa ta'a fima qaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala ce muna kuma ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Anan can kuma sai ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai Allah ta'ala kuma ya ce mana wa bil akhirati hum yuqinuna. Kaga suna imani lahira can, nan ma sun imani wa ilaykal masir. Abubuwan sun haɗe ko ba su haɗe ba?
Sun haɗu.
Duka sun fita. To imani da mutum ake buƙata yi, Allah ta'ala sai ya ce waɗancan ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Kaga su ne suke kan shiriya ta Ubangiji, su ne Allah ya yarda su, kuma su ne Allah ya ba su tsira. To nan kuma addu'ar da kake kenan da makana cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. In Allah ya gafarta maka baka zama muflihi ba, to me kake nema? Kaga farkon surar yana da alaka da me? Ƙarshen surar. Kuna fahimta?
Na'am.
To sannan Allah ta'ala ce maka allazina yu'minuna billahi da menene allazi amana rasulu bima unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمن.
Allah yake cewa manzon Allah yayi imani da abin da aka saukar masa. Menene aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sune littattafan da so gabace mu, min rabbihi, daga ubangijinsa. Kaga ana tabbatar da uluhiyar Allah wajen saukar da wahayi. Wahayi na Allah subhanahu wataala ne, ba wanda yake da alaka da wahayi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kowa? Daga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce kullun amana billahi. Al-imanu billah shine yaddar cewa Allah shine mahaliccinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya riga ka wannan imani. Yadda da arzikinka a hannun Allah yake. Yadda da cewa duk abin da zame ka na alkhairi ko sharri daga Allah subhanahu wataala yake. Ka yadda da duk abin da Ubangiji ta'ala ce ma ka yi, to ka miƙa wuya ka yi shi, baka da zaɓi, baka da kokonto akan abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ka akan sa. To Allah ya yi magana kan al-imani billah, wanda ayoyi da yawa suna nan magana kan imani. Mun wuce su da yawa kuma a cikin suratul baqara wanda suke magana kan wannan imanin. Allah ya magana kan imanin mu'minai, Wannan in Allah ya kai mu gobe za mu fitar da ayoyin tun daga farkon suratul Baqara zuwa ƙarshen ta, ko waɗanne ayoyi mu ga meye munasaba su da junansu, saboda faifai faifai ne a cikin surar. Akwai faifan kaza an gama da shi, akwai wannan faifai an gama da shi, a sai a zo ga wani faifai. Haka Allah ta'ala ya raba surar gaba ɗayanta. To tadabbur da Allah yake cewa imani da abin da ya saukar, in muka zo ƙarshe sai mu fitar da wannan ayoyin gaba ɗaya tun daga farkonta har ƙarshe, mu fitar da timetable ɗinta, mu ga yaya imani yake da Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura. To Allah kuma ya ce wal mala'ikati wa mala'ikati, ay imani da mala'iku. Imani da mala'iku wajibi ne. Me yasa Allah ta'ala ya keɓance mala'iku ta fuskar cewa imani da su? Saboda Allah ya kaddarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shi zai ciri tuta a tsakanin Yahudawa ne suke rayu da shi. Domin Yahudawa sun zo sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wa ke sauka maka da wahayi? Sai ce Jibrilu. Sai suka ce to ba mu yadda da shi ba, za mu yi imanin ba. Da dai Ridwan ko Mika'il yake sauka ma da za mu yadda, saboda Mika'il shi yake raba arziki, amma Jibril shi yake kawo manzanci. Ya baka manzanci bai ba mutum ba za mu yi imani. To kaga me yasa Allah ya ce muna imani da mala'iku a nan? Sai ku koma can bayan aya ta 100 da kaɗan a Bakara. Allah subhanahu wataala zai ce mana man kana aduwwan li Jibrila, qul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Kaga a can sun yi adawa da Jibril, sun ƙi da Jibril, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na imani da shi. To sai Allah ce maka amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minu kullun amana billahi wa mala'ikati. Su sun kafirce mala'ika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yarda da mala'ika. Mu'minai ma sun yarda mala'iku. Mala'iku halitta ce daga cikin halittun Allah subhanahu wataala. Allah ya sanya su a mataki-mataki ne. Dukkanin mala'iku manzannin Allah ne. Kun fahimta? Dukkanin mala'iku manzannin Allah ne. Saboda Allah ta'ala ya maka cewa tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Kaga Allah ya kira su da rusuluna. Sannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka idan aka tashi halittar dan adam yana digon mani, ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma menene cikakke, summa yursalu ilayhi al-malik. Kaga sai a turo mai da manzo. Waye manzon a nan? Mala'ika. Sai ya busa mai rai. To aikin mala'iku ne wannan, busa mutane rai. Sannan mala'iku daga cikin aikinsu shine tsayuwa wajen al'arshin Ubangiji. Su suke ɗauke da al'arshin Ubangiji guda takwas a cikinsu, su suke ɗauke da al'arshi na Ubangiji. Allah ta'ala yana cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku guda takwas su suke ɗauke da al'arshin Ubangiji a gobe alƙiyama. Wa'annan mala'ikun ya zo a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an bayyana yadda siffar wa'annan mala'iku suke. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika ɗaya da yake riƙe da al'arshin Ubangiji, tsakanin fatar kunnensa da kafaɗarsa tafiyar shekarar 700 zaka. Tsakanin fatar kunnensa nan khayshum zuwa kafaɗarsa, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafiyar me shekarar 700 zaka. To harkar mala'iku ba wanda sun yi Allah ta halicce su. Domin mala'iku ya daga cikin imani da gaibu yadda da mala'ika. Domin ba ka ganin shi, amma kana ganin tasirinsa kuma ka gani, kana ganin tasirinsa kuma kana ganin aikinsa. To sai ka koma can bakara farko, allazina yu'minuna bil gaibi, su ne wanda suke imani da gaibi. Karka ce to ya za a ce mala'ika tafiyar shekara 700 daga kunnensa zuwa nan? To yana daga cikin al'amuran gaibu da Allah ta'ala ce kai imani tun a wancan wajen. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na ga mala'ika yana da fiffike 100 nawa? 600. Mala'ika Jibril yana da fiffike guda 600. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi. Mala'ika yana da Jibril shine babban su, shine babba saboda shi yake kawo wahayi. Allah ta'ala ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Mala'ika Jibril shine babba a cikin mala'iku, shi ke kawo wahayi. To dole ka imani da wannan, dole ka dace shi ke kawo wahayi, saboda sifa shida Allah ta'ala ba shi. Allah ta'ala ce masa muta'in samma menene farkonta?
ثم
Mu koma bai muta'in samma amin. A'a, mu koma baya. Waye ina aramun
نصر
aya take bayan mai Allah ta'ala yake cewa A'a, ku koma bayan wannan muta'in thamma amin, kaga uku sun fito. Ayar baya ta ɗauke da guda uku. Ina duk hadda da ba ta ribas an ce ya da matsala. Wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'ala al-ghaibi bidan wama huwa biqawli shaytanir rajim. Fa ayna tadhhabu zi quwwatin ɗaya inda zil arshi makin muta'in thumma amin.
ذي قوة عند ذي العرش عند ذي العرش مكين.
Sun fita nawa? Shida. Allah ya ba manzan mala'ika aminci, ya ba shi ƙarfi, ya sanya shi mai da'a, ba sa saba Ubangiji subhanahu wataala a cikin duk abin da Allah ta'ala umarce su. To waɗannan mala'ikun suna da ayyuka da yawa da suke yi. Daga cikinsu akwai wanda suke zuwa Baitul Ma'mur a duk kwanan duniya, mala'ika 70,000 za su zo su yi ɗawafin Baitul Ma'mur su tafi har abada ba su ƙara dawo. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya tsaya rundunar Ubangiji sai shi. Yawan mala'iku al'amari ne na gaibu, dole ka kai imani shi. Yaya halittar su take? Da yanda kwakwalwarka ta siffanta ma shi kenan. Amma mala'ika kai kaga mala'ika ka san ba kyau, tafiya za ka. In kana da imani ka tafi cikin imani, in kuma ka da imani ka tafi cikin wannan shiɓati na shiɓati. To wannan zi'ati gharqa in masu imani kuma wannan shiɓati na shiɓati.
ولو ترى إذ
To mala'ikun Allah suna da ayyuka da yawa wanda Allah ta'ala sanya su a cikinsu. Akwai wanda suke riƙe da aljanna a cikinsu, akwai wanda suke riƙe da wuta a cikinsu, akwai wanda suke riƙe da ruwan sama. Ruwan sama su suke ba da umarnin ya sauka bisa ga umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ba su. Kowa yana da aikinsa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane mala'ika da aikin da yake. To waccan kalma ta allazina yu'minuna bil ghaibi, Allah ya koro maka can ne dan ka fara buɗe zuciyarka cewa ka zama mai imani da gaibi. Domin duk abin da zaka zo gani a gaban wannan ayoyi da suka zo daga can farkon Bakara, ka zama mai sallamawa da miƙa wuya da yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya zartar akan bayansa. Haka mala'ikun Allah su ne suke karɓar rayuwarka. Su ne Allah ta'ala ce tawaffat rusuluna, su suke karɓar rayuwa. Ko ba sa gardama, ba sa gardama. Sannan su Allah ta'ala ke sa su shigo cikin kabarin su maka tambayoyi. Fa ya'ti hul malakani, mala'iku biyu za su zo maka, Munkar wa Nakir, kamar yadda wasu malamai suke kawo wannan sunayen a haka. Zo su maka tambaya, in ka yi daidai ka yi daidai, in ba ka yi daidai ba ba ka yi daidai ba. Allah ka samu iya amsa a tambayar kabari. Haka mala'ikun nan kore suna tare da kai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka yi da wannan mala'ikun guda biyu zaka dinga motsawa. To sai Allah ta'ala ce wa kutubi da littattafansa, littattafan Allah subhanahu wataala da ya saukar kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, littattafan gaba ɗaya da Allah ya saukar a sama littafi 104 ne. Littafi na 104 Allah ta'ala saukar mana. Annabi Shif Allah ya saukar mai da littafi 50. Allah ya saukar mai da littattafai guda 50. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya saukar mai da littafi nawa? Annabi Idris Allah ya saukar mai da littafi 30. Sannan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya saukar mai da guda 10. Wannan suhuf Ibrahim da ake cewa din. Sannan Annabi Musa shi ma Allah ta'ala ya saukar mai da guda 10 gaba ɗaya kafin at-taura. Allah ya saukar mai su ne Allah ta'ala ke cewa katabna lahu fil alwahi. Wannan ma fil alwahi din su ne littattafai 10 da ya je karɓo a wajen Allah da ya je munajati da ubangijinsa. Yana zuwa kuma da ya ga mutane sun kama bautar ɗan maraƙi, ya saki wa'annan alƙar alwaha, ya saki wa'annan allunan gaba ɗaya.
وألقى الألواح وأخذ برأس
Allo ba nawa ce? Allo 70 ne a cikin abin da ya zo da shi. To nan suka faɗi suka kakkare saboda baƙin ciki da ɓacin rai abin da suka canza na addinin Allah, sai kuma aka fara tattara abubuwan da aka yi. To nan ne saɓani ya shiga, suka dinga saɓani akan addinin su, suka dinga saɓani akan taqdimi da ta'khiri. Shi zaga a taura da aka ɗauko in can kuma aka shigo zuwa taura sai suka canza. In ka haɗa da a taura da aka ba sai ga 100 da nawa? 101. Sa'annan Annabi Dawud da ya zo shi kuma sai aka bai zabura ita kadai. Waɗancan alwah ɗin da an sanya su a cikin a me yake da suna? A cikin attaura. To da Zabura ta zo, domin Annabi Dawud ya zo ne bayan wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam. To daga Annabi Dawud sai kuma aka zo kan Annabi Isa, aka bashi Injila, aka tattaro waɗancan abubuwan gaba ɗaya aka sake sawa cikin Injila. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un wa uhilla lakum ba'da allazi hurima alaykum waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha. To duk wancan littafan gaba ɗaya sai kuma aka sanya su a cikin Alqur'ani, littafin Allah. Shine Allah ta'ala ce mai to amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Abubuwan da aka sauka mai kafin zuwansa nau'in can annabawan gaba ɗaya, duk gaba ɗaya Allah ta'ala ta turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan littafai suka kasance a cikin ina? A cikin Alqur'ani. To kuma lokaci yayi ko? To matsaya nan saboda ba za mu iya karasa wa rusulihi innan ba, domin bayanin wa rusulihi ya alaka da kuma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, dan mun san annabawan da manzannin yaya Allah ta'ala su mai kawo su, saboda wannan shine sirrin Alqur'ani, shine balaga Alqur'ani. Amma dai in Allah yarda za mu yi ƙoƙari dai mu fita daga suratul Baqara gobe dan mu samu dai mu fita. Shekara uku muna ta sura ɗaya, kamata a fita. In mun zo Ali Imran sai mu ce sauri mai tayi, sai mu dinga tafsirin gidan sarki. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Ba fa sarkin garin nan ba, sarkin wani gari yake nufi, ba na garin nan ba. To mu tsaya kan wani sulihi, gobe sai mu tashi akan sa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ba mu garasa, wanda muka kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna tare da injiniya Ibrahim, a babban malami a cikin malaman da muke da su a wannan gari mai albarka, ga shi injiniya ga kuma malami ma da ci Alƙur'ani wanda suka ci gaba tarbiyyatar da al'umma addinin musulunci. Sannan ga kuma tsohon permanent secretary na ma'aikatar shari'a,
Religious affairs.
Na abin kai religious affairs, na ma'aikatar lamuran addini, ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara, a Honorable Shinkafi ya tare da mu a nan, wanda kowa ya san shi cewa ɗan gwagwarmaya ne na addini, da su aka samu gudunmawa wajen tabbatar da ayyuka na alkhairi a wannan jiha ɗin. Lokacin mu da ya ƙari da ya rage za mu ba su insha Allah ta'ala, ko shi injiniya ko kuma malam ɗaya daga cikin su muna kalmomi ɗaya biyu da ƙara zaburar da mu akan abin da ya kamata mu yi na alkhairi da kuma barin abin da ya kamata mu bari na sharri insha Allah. Kaga iko Allah, tunda an daina zafi, rashin lafiya ba ta hana mu karatu ba. To Allah ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Alhamdulillah. Shekana, ahlan wa sahlan.
Barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah. Sannan ku da himma karatu. Alhamdulillah. Shekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya raya mu kuma ya kawo rayuwarmu da zuwa wannan wata mai alfarma, watan da manzo sallallahu alaihi wasallama yake ta addu'a tun daga cikin Rajab, yake addu'a yana fatan Allah ya kai rayuwarsa da ta ainihin sahabbai zuwa ga shi dan dai matsayi da falala da ke ga wannan watan. Manzo yakan ce tun daga Rajab yakan ce Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka sanya mana albarka a cikin Rajab ɗinmu, ka sanya mana albarka a cikin Sha'ban, kuma ka gwada mana ka kai rayuwarmu zuwa Ramadan. Wannan addu'a gashi muna gode Allah da ya kai rayuwarmu a cikin. To gashi Allah ya kawo rayuwarmu a cikin watan Ramadan, kuma Ramadan ɗin ya gangara ya tafi har ya raba. Muna fata Allah Ubangiji ya ainihin karɓa mana ibadun da muka yi a tun farkonsa da waɗanda za mu yi zuwa ƙarshensa, ya ba mu dacewa da falalolinsa wato masu yawa, waɗanda ainihin wato kamar ma ba su kiɗayuwa. Muna fata Allah ya ba mu ƙabuli ya karɓa mana. ‘Yan uwa, Kamar da muka sani, ita ibada ta azumi wato wata ibada ce wanda aka sanya mana, wanda Ubangiji Allah ya sanya mana domin ainihin wato domin rahama da ƙauna da tausayi da ainihin rahamarsa da yake so gare mu.